Alaikum jama'a. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka na koyon Turanci da harshen Hausa. Sunana Naziru Muhammad Bello, ni ne zan kasance tare da ku a cikin wannan class kamar yadda muka saba. Darasinmu na yau darasi na tara, wato lesson 9. Muna nan under daily communication words, kalmomi na yau da kullum. A yau muna ɗauke da kalmomi guda huɗu. Muna da occupation, sana'a. Muna da sufficient, sufficient, isa. Opportunity, dama. Construction, gini ko ginawa. Kalma ta farko, occupation, sana'a. Sana'a da mutum ke yi wanda ke samun kuɗi ko kuma wanda ke samun abin rufin asiri shine occupation. I love my occupation. I love my occupation. Ina son sana'ata. Ina son sana'ata. Sufficient, isa. Nan ba ana magana ne akan isa kaman ka nuna isa ba, ka isa ga wani abu, no, kaman wadata, godiya na isa akan wani abu da ka samu. So ya za mu yi amfani da shi cikin sentence? Sai na kawo misalin Allah is sufficient for me. Allah is sufficient for me. Allah shi ne gatana. Allah, kamar yanzu misali wani ya cuce ka ko ya mana ce Allah is sufficient for me. Ko kuma ana fama da yanayi na rayuwa na damuwa ko na abu, Allah is sufficient for me. Allah shi ne gatana kuma Allah ya isa, ya isa gare ni. Kun gane ko? Misali kenan, wato ka miƙa komai naka ga mahaliccinka. Allah is sufficient for me. Number three, opportunity. Opportunity, dama. Opportunity comes but once. Opportunity comes but once. Wato dama sau ɗaya take zuwa. Idan ta zo baka yi amfani da ita ba, ta wuce shi kenan, ba kuma za ka sake samu ba. Shine opportunity come but once. Nan kuma muna da construction, gini ko ginawa. Misali, the construction of the road took longer than expected. The construction of the road took longer than expected. Ginin hanyar ya ɗauki dogon lokaci. Ginin hanyar ya ɗauki dogon lokaci. Maybe an fara ginin hanya shekara ɗaya ba a gama ba, ko kuma wata 5 ko na wancan. The construction of the road took longer than expected. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan darasi namu na wannan lokaci. Mu haɗu a darasinmu na gaba, wato darasi na 10. Mun gode, ku kasance da wannan tasha mai albarka.